Wata babbar kotu a jihar Kano ta ba da umarnin kamo mata mawaƙi Ado Gwanja. Kafin tsunduma cikin labaran namu gadan-gadan, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Africa TV, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, domin ta hakan ne kawai za ku riƙa samun labaran namu a duk lokacin da muka ɗora. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Gwanja. Babbar kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta kuma ƙara da cewa ta dakatar da mawaƙi Ado Gwanja daga rubuce-rubucen waƙa ko kuma rera waƙoƙi har sai 'yan sanda sun kammala bincike akan mawaƙi Ado Gwanja. Kada dai ku manta, tashar Hasken Africa TV kuke kallo da saurara. Kada kuma ku manta da danna mana subscribe da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment. Domin ta haka ne kawai za ku riƙa samun labaran namu.